Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Kamar yadda muka fara bayaninmu a baya dangane da yadda za mu koyi Microsoft, yanzu ma za mu ci gaba kamar kullum cikin yaren Hausa tare da ni ɗan uwanku Injiniya Jamilu Abubakar Soron Ɗinki. A bidiyo ɗinmu na baya mun yi maganar a kan ci gaban yadda ake koyon, mun yi magana a kan ci gaba ko kuma mun ƙarin bayani dangane da yadda ake koyon buɗe Microsoft Word, rubutu a ciki, gyara rubutu ta hanyar saka masa font. Shi ne akwai theme font, font size, font style, font color da dai sauransu. To cikin ikon Allah, inda nan cikin taimakon Ubangiji za mu ci gaba daga underline style, change case. Shi ne ga shi nan, change case yana da rabe-rabe: akwai lower case, upper case, capitalize each word, toggle case. Sannan kuma akwai clean all formatting, shi ma mai zaman kansa, shi ma wannan ne mai zaman kansa. Akwai strike through, akwai subscript, akwai da superscript, akwai text effect and typography, akwai text highlight color. Cikin ikon Allah, in Allah ya ba mu iko kuma lokaci ya ba mu haɗin kai, duk wannan za mu shiga mu yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya insha Allahu. Za mu nuna wa ‘yan uwa yanda ake amfani da su a cikin rubutu a shi wannan Microsoft Word cikin ikon Allah. To yanzu za mu fara da underline style in Allah ya yarda, kamar yadda muke gani. To kamar yadda muke gani, za mu ɗora a kan rubutunmu dai da muka yi na baya. Za mu yi amfani da underline style mu ga ya underline style yake a rubutu. A misali, yanzu muna so mu yi underlining ɗin wannan waje da muka yi highlighting ɗinsa, za mu koma can ƙasan font, ga shi nan, za mu taɓa underline ko ka danna Control plus U, ko kuma ka je can, shine za ka rabe-raben underline ɗin kala-kala. Akwai single underline, ga shi nan kamar yadda yake a rubutunmu. Sannan akwai double underline, akwai underline wanda yake thick, wanda yake kamar dark ne, da dotted wanda yake dash dash dash, ga shi nan duk muna gani. To ga underline nan kala-kala, iya wanda dai sai wanda mutum yake so zai yi amfani da shi a rubutunsa. Misali dai wannan shine wanda kamar ake amfani da shi ko da yaushe. Kusan yanzu kun ga mun saka shi a wannan ɗinmu. To ta nan ake shiga ka yi saka underline ɗinka ko ka cire underline. Wanda idan kana so ka cire underline ɗin da ka yi, shi ma nan ɗin dai za ka koma ka danna wajen sai ka cire shi. Haka shi kansa italic da muka sa ɗazu, idan kana da buƙatar cire italic ɗin da ka sa, ba wai goge rubutunka za ka yi ba, in ka yi highlighting ɗin waje sai ka danna wajen, za ka abunka ya fita. To ko ka danna ka ga ka mai da shi, shi ma underline ka danna ka ga ka mai da shi. To kusan wannan shine inda ake saka underline. Sannan kuma za mu tafi a gurguje, za mu tafi case change. Shi wannan case change, kamar yadda muka yi magana, ko in ce kamar yadda za mu gani, shi case change shine yadda za ka canja rubutunka daga ƙananan baƙi su koma manyan baƙi, ko kuma a'a, ka canza rubutunka ya zama duk rubutu, duk kalmar farko ta zama manyan baƙi, ta zama babban baƙi. Ya danganta dai da yanda ka tsara. Ga shi nan za mu ga sentence case. Sentence case shine ya zamanto rubutunka kawai ya zamanto kamar yanda sentence yake, rubutun zube ake cewa ko na wannan sentence, kamar dai yanda yake a tsare a rubuce, ya zamanto rubutu kalmar farko ta rubutunka ta zamanto capital ce.
Sai dai wani abu da yake na suna ko wani abu. So sai kuma lower case. Shi kuma lower case in ka danna shi zai mai maka da duk yawan rubutu, ba ruwansa da wani menene ko suna ne ko wani abu da ya kamata ya zama capital, ba ruwansa da shi, zai mayar ma da shi kawai small letter. Duka letocin za su zama duka wannan rubututtukan ka za su zama wannan ƙananan baƙi. Shine kamar haka. Gashi nan mun ga inda muka highlighting ya zama ƙaramin baƙi gabaki ɗayansa. Sannan kuma idan muka dawo shi ma nan muka ƙara highlighting ɗin wani wajen, muka koma cikin can a misali kamar haka, muka koma muka danna za muka sa kamar upper case ɗin nan, wanda shine yake mai da rubutu gabaki ɗaya manyan baƙi. Za mu ga gashi nan dai kamar yadda kowa yake gani, rubutunmu ya koma babban baƙi gabaki ɗaya, ba ruwansa da kowane irin rubutu ne, kawai shi dai ya mayar maka da shi babban baƙi. Sannan kuma in muka ƙara highlighting ɗin wani wajen a nan, muka ƙara komawa can, sai muka sa each word and capitalize each word. Kaga kenan kowace kalma kamar yadda yake a rubutun sunan, kowace kalma ta farko za su mai da ita zai koma babban baƙi kamar haka. Shi ma gashi nan mun ga yadda shi ma tsarin wannan abu yake. Sai kuma na ƙarshe wanda shine toggle, wanda shi toggle gashi nan toggle case. Za mu ga shi kuma baƙin farko shi yake komawa ƙanana, sauran baƙaƙen duk su koma manya. Kun ga wannan gashi nan dai tsari yanda ya danganta da yanda mutum yake buƙata. To gashi nan shi ma duk wani baƙi na farko zai koma ƙananan baƙi, baƙin gaba zai koma shine babban baƙi. To kusan wanda shi ne yanda ake saka shi wannan case, change case ɗin. Ta nan ake sa shi change case ko kuma a cire shi. To daga change case, a gurguje sabida lokaci yana hararon mu, za mu shiga clean all formatting. Shi clean all formatting, kun ga daga sunansa za mu gane cewa wani abu yake so ya yi. Domin kamar yanzu nan ka yi formatting ɗin, ka tsara rubutunka. To a tsara rubutunka da kai sai kake so, sai ka ga kana so ka cire wannan duk tsarin rubutun da ka yi. To ba ka da buƙatar goge rubutunka in dai ba rubutun kake so ka goge ba dama. Kana da buƙatar ka highlighting ɗin inda duk kake so ka canja. A misali yanzu za ka iya canjawa daga nan ka ce gabaki ɗaya wannan font ɗin da ka wannan change case ɗin da ka yi amfani da shi duk bai maka ba, ba ma ka san su. Za ka iya danna clean all formatting domin ya dawo maka da rubutu yanda yake. Ya cire maka style amma bai cire maka shi change case ba. To change case wannan da kanka kai kuma za ka koma ka mai da shi sentence, for instance a haka. To kun ga rubutun gashi yanda yake zama mana gabaki ɗaya. To cika ta Ubangiji ce. To kusan gashi nan dai mun kusan yanda abin yake. Duk da gashi nan tare muke yi da 'yan uwa gabaki ɗaya, kowa yana gani. To a nan kenan, bayan wannan sai kuma za mu tafi abu na gaba wanda shine strike through. Shi strike through shine kamar idan mutum yana so ya yi wani abu ko ya zamanto discount ne na abu kake so ka yi. Za mu ga a mafi yawan wajeje in ana so a nuna maka wannan Kuɗi ba shi ake amfani da shi ba, ga wanda ake amfani da shi, za ka ga an ja layi a kansa. Shine a misali kamar haka. Shine gashi nan inda yake strike through, za kana danna za ka ya nuna kamar yayi cancel ɗinsa, amma yana nuna maka ne wani sign ne na wani abu daban. Gashi nan ko da sign ɗin kuɗaɗenka, gashi nan kun ga Y ce mun mai da ita ta koma sign ɗin yen, ga N mun mai da ita ta koma sign ɗin naira na kuɗinmu na Najeriya da kuɗin China. Gashi nan dai kowane kuɗi da irin yadda suke strike through ɗinsu, suke logo, suke wannan ɗinsu. To dai gashi nan dai. To ya danganta da kai me kake so ka yi. In ka ga dama shi kansa rubutun duk yawansa za ka iya masa strike through, gashi zai baka yadda ya kamata. To a gurguje bayan strike through za mu shiga abu na gaba wanda shine subscript and superscript. Shi subscript da superscript duk wasu abubuwa ne da ko in ce ma wasu hanyoyi ne da ake amfani da su. Misali in za ka sa wasu formuloli, da akwai formuloli da haka sai an yi amfani da subscript da superscript wajen saka su. Kinga za mu iya sa HO2 haka, kuma ita ma 2 ɗin za ka iya mai da ita superscript. Shi kun ga O mun mai da ita subscript ya zamanto ta yi ƙasa kenan. Shi kuma 2 mun mai da shi superscript ya zamanto ya yi sama. To ya zamanto ko da yanda ma dai ka tsara, idan kana son rubutunka ya zamanto wannan ya yi sama, wannan ya yi ƙasa, to duk ga yanda za ka yi nan. Muna iya sa wannan ya zamanto ta yi ƙasa, shi ma wannan rubutun ya zamanto ya yi sama. Ko da rubutu kake za ka yi percent, za ka rubuta wani abu da ya danganci percent haka. To kana iya sa wannan, kana iya saka shi subscript ɗin. Yanzu a misali 1 over 2 ko kuma 1 2 1 1 over 2, gashi nan. Za ka sai wani zai ga a ya za a yi haka. A ce 1, a ce ka sa ɗaya kuma sauran na bayan ta ma duk kansu ɗaya, kuma one and kuma ɗaya da rabi kake nufi. To don haka in kana so ka sa ɗaya da rabinka, kana da buƙatar ka koma ka sa ɗayar ta zamanto ita ce babba, ta bayan ta zamanto kai a sama, biyun ta zamanto a ƙasa. Gashi nan in ka duba, duk in muka duba za mu ga mun saka ɗaya da rabi. Ga ta nan a yanda yake a tsarin boko. To don haka wannan ita ce hanya ta amfani da su wannan subscript da superscript. Allah ya sa mun gane. Sai kuma abu na gaba a gurguje dai lokaci yana hararo mu, sai text effect and typography. Kusan dai a nan za mu tsaya, sai a wannan zagaye na gaba mun ɗora daga inda muka tsaya. Kusan a nan nake ce muku bisalam, mu huta lafiya.